Suka nufa kai tsaye, Samira ta shiga motar matar Ɗin, ita kuma Zuhuran ta ja su suka tafi. Sun isa, ɗanta Sufiyan da ke wasa shi da yara sai ya ga umminsa na tuƙi. Ya yadda bol ɗin hannunsa, abinka da yaro ya ringa tsalle yana murna. Sun shiga cikin gida, a falo suka zauna, sai ga Samira ta shigo ta ce, "Yaya Umma?" Ta dube ta. Ta ce, "Wai matar yayin Ɗin ce ta hana Zuhura shiga mota. Ke in banda Zuhuran ta ƙi auren Ɗin, kin isa shigowa zuriyar mu?" Hajiya da yake ɗiyar ‘'yar uwarta ce ta ce, "A mota ta ta ce, mijinta ya sai mata, ita ma ta je mijinta ya sai mata." To a yanzu Zuhura duk abin da aka yi mata baya sa ta kuka, sai dai ya sa ta yi murmushi, don ta san komai na duniya lokaci ne. Hajiya Umma ta ce, "Haba Hajiya, ya za ki dinga haka? Kina nufin ta yi daidai kenan?" Hajiya Umma ta ce da matar Ɗin, "Ba ni makullin motarki." Sai ta yatsa na fuska ta ce, "Ba ki isa ba, don ba ke ki aure na ba." Hajiya Umma ta ce, "To bari ki ji, ko mijinki bai isa na ce yayi abu ya ce ba zai ba." Ta ce, "Eh, shi zai iya haka tun da ƙaninki ne, ni kuwa fa." Hajiya Umma ta ce, "Kin isa, za ki sha mamaki." Sai ga Yaddin ya shigo ya tara ana hayaniyar. Hajiya Umma ta ce, "Karɓi makullin motar ka ka bani. Tun da ni ban isa ba, ai mijinki ya isa." Din ya durƙusa a gaban Hajiya Umma ya ce, "Ke bani makullin." Ta yi jim tana duban Hajiya ko za ta ce wani abu. An yi zuru-zuru a falon. Hajiya ta miƙe ta yi wajenta, ita kuma ta taso ta miƙa masa makullin. Ya miƙa wa Hajiya Umma yana ba ta haƙuri. "Ke ba za ki ba ta haƙuri ba?" Ya faɗa cikin tsawa. Ta ce, "Ba ita nake aure ba, idan ta isa ta kashe auren Zuhura ta aura maka ita." To sai a yanzu ya fahimci abin duk akan Zuhura ne, ya san yadda take kishin Zuhura, ya san wani abin ta yi. Sai kuwa Hajiya Umma ta miƙe ta kife ta da mari ta ce, "Baki san ni ba, ni ba a kawo min wargi, na haife ki, ko mijinki na haifa bare ki, ko an ce miki ni sa'ar ki ce." Shi kam wani kallo ya wurgawa matar tasa ya ce, "Na gode, wallahi har abada wannan motar kin bata." Waje yayi bai shiga cikin gidan ba don ya san Hajiya da zafi. Hajiya Umma ta yi faɗa sosai saboda ita bata faye zama a Najeriya ba, bata san abin da ke faruwa ba. Ta yi musu faɗa, ta nuna idan ba a tausaya wa Zuhura halin take ciki ba, to ya za a guje ta a ƙara mata zafi kan zafi. Kowa sai ya ce tsoron furucin Baffa yake. To Din kuwa matarsa daga nan gidansu ta nufa, wai an wulaƙanta ta. Shi kuma ya yi wa hajiyarsa rantsuwa ba za shi biko ba don ba shi ya kore ta ba, kuma ko ta dawo sai ya yi mata hukunci daidai da laifinta. Su ma iyayenta sun ce ba za su dawo da ita ba har sai ya mayar mata da motarta, kuma lalle babu ruwan 'yan uwansa da ita don shi ke aurenta ba wata yayarsa ba. Safuyan ya dubi mahaifiyarsa da suke zaune suna hira irin ta uwa da 'ya'yanta. Tana zaune tana shan shirmensu, shi ma Jafar yana zaune. Sai ko Safuyan ya ce, "Ummina, kin yi kyau da mota, idan na yi kuɗi sai na saya miki." Jafar ya juyo yana kallonta ya ce, "Abba, baka gani ba da ta ja motar na ji daɗi, ina mata ki ce?" Jafar ya ce, "Ka yi addu'a." Ya ce, "Ina yi, sai ta hau mota." Ya ce, "A ƙware kuwa." Safuyan ya ce, "Allah kullum sai na yi addu'a." Safuyan yaro ne mai natsuwa, mai kishin iyayensa, gashi ɗan yaro amma sallah ba ta shige shi, hatta limamin masallacin unguwarsu ya san shi, saboda sallah ba ta wuce shi, kuma duk sallarsa sai ya yi addu'a akan Allah ya buɗa wa iyayensa. Ko da yake Zuhura ce ta koyar da shi hakan. Hajiya Umma ta zo gidan Zuhura, to Allah ya taimaka a ranar suna da abinci, shinkafa ta dafa da miyar kifi har da salad. Hajiya Umma ta yi a gidan suna hira, ta kawo Zuhura kayan sawa da na yara ga kayan kwalliya. Ta yi ta janta da hira don ta ji halin da take ciki a yanzu. Zuhura Ta bar wa Allah, duk yadda ka so ka je ya suke ba za ta faɗa ba, sai dai idan zuwa kai ba ta da abin da za ta baka. Mai hali sai ga Suleiman ya shigo yana bala'i, wa ya ajiye musu mota inda ya ga dama. Ko da yake ya zaton Basira ce, saboda ya tsani ta zo don ya kula tana da naci, kuma ya san tana taimakon Zuhura. Shi kan duk wanda zai taimake su to lalle shi kan maƙiyinsa ne. Sai Zuhura jikinta yana kyarma ta fito ta ce, ka yi haƙuri, bari a zo a gyara. Ta amsa makullin. Ta san faɗan Hajiya Umma, idan ta fito ba za a yi ta da kyau ba. Sai Hajiya Umma ta leƙo suka haɗa ido da shi. Sai ya durƙusa har ƙasa ya ga yadda ita. Mamaki ya kama Zuhura, har da kama hannun 'ya'yanta Hassan da Hussein ya yi sama da su. Zuhura ta fita gyara mota, sai ta ga babu wani gyara da za a yi. Ta dawo sai ta ga su Hassan da Hussein da juice da snacks da ya basu. Ta dubi Zuhura ta ce, kai, wannan yana da kirki. Ta ce, kawai. Da za ta tafi ta ce, don Allah ki yi haƙuri, duk taimakon da yake nema ko bana nan ki yi min waya zan turo miki kuɗi. Ina ajiyar bankinki, account number ɗinki? Ta ce, kai, ai tuna aka rufe. Hajiya Umma ta ce, ki yi haƙuri. Ta kawo 10,000 ta bata. Kayan abinci suka saya da kuɗin, don Zuhura ta ce ita duran da suka tashi babu abin da za su ci a ranar ji take tamkar ta mutu. To a yanzu ba laifi idan ya fita yakan samu, sai dai mashin ɗin ya tsufa sosai, kuma masu hawa baburan haya ba su faya hawan tsoho ba, shi yasa yake son mai mashin ɗin ya sake masa sabo, amma sai ya ƙi. Shi yasa kullum yana hanyar kai mashin ɗin gyara, kusan idan ya nemi kuɗin mashin ɗin ne ke cinyewa. Haka ne ya nemi shawarar Zuhura, to ko ya mayar da shi? Ta ce, a'a wani je idan ka mayar mu ci me, kuma kaga ciki na ya so ma girma. Ya ce, abin da nake so ki gane, zan yi ni ina nema. Jini duk na rame, na yi baki a banza, domin duk da haka ba a samun abin da zai rufa asiri. Ta yi jim, ta ce, to ko na sa Basira ta saya maka, in ya so sai ka ringa kai mata balance. Ya yi shiru, ya ce, to zan yi tunani a kai. Tun safe ya fita, sai wajen ƙarfe 1 ya shigo gidan. A hankali yake tafiya, ya shiga falo ya zauna. Sai ta wanke hannunta, don a lokacin wankin kayan yara take. Ta shiga ta zauna hannun kujerar da yake ta dube shi. Jike yake da gumi, ya yi sharkaf, ga warin shiga rana na tashi a jikinsa, idanunsu sun yi jawur tamkar kwanciyar jini. Ta ce cikin maraimaitacciyar murya, "Honi je lafiya?" Ya yi murmushin da ta fi so a gurinsa, ya ce, "Lafiya, kai mun ruwan wanka." Ta miƙe, ta haɗa masa ruwan wankan, ta dawo ta ce, "Honi je na kai." Sai ya matsa fuska ya ce, "Bebi na, faɗuwa muka yi a mashin." Sai gabanta ya faɗi, ta ce, "Amma baka ji ciwo ba ko?" Ya ce, Ya ɗaga ƙorinsa. Wasu tafka tafkan ciwo ne, ashe kula ce ba ta yi ba, duk yatsunsa na ƙafar hagu duk sun dauje. Hawaye ya zubo mata, ta ce, "Sannu." Sai ku ya ce, "Ina ji fa na karye a hannu." Sai ta wani zabura, "Wa ya tuƙo ka? Shin ka je asibiti?" Ya ce, "Ai wanda ya buge min ya gudu, kuma wallahi Zuhura ko ƙwandala ba ni da ita." To ita kanta babu ko sisi a tare da ita, ta ce, "Honi jiya za mu yi?" Ya ce, "Bari in yi wanka." Duk ƙarfin hali irin na namiji sai ya kasa wanka. Ya yi kiranta, ta isa kusa da banɗaki. Ya ce, "Shigo ki min wanka." Ta ce, "Gwaggo tana nan, ba zan iya ba." Ya ce, "Shigo ki mun." Kawai sai ta faɗa banɗakin. Gwaggo ta yi ɗaki, yayin da Salma ta sanya kujera ta zauna ta zuba wa banɗakin ido, yau za ta ga rashin mutunci da rana. Ya fito ya shiga ɗaki. Zuhura ta ɗauko masa kaya zai sa, sai ta kalli hannunsa ya zamo kore shar. Gabanta ya faɗi, kada fa hannunsa ya lalace. Ta ce, "Honi je ya za mu yi?"
Ya ce, bari na sa kaya. Zuhura ta fita ta faɗa wa Gogo, ta kaɗu ta shigo ta kalli hannun da raunin da ya ji, ta ce, ai sai ka je asibiti ko? Ya ce, yanzu zamu. To shi ma Suleiman yana gida, ana faɗa masa a tsakar gida ya tsaya ya ce, eh, ƙila tuƙin ganganci yake. Eh, to Allah ma ya kiyaye da ba mutuwa kai ba. Ya juya ya fice. Gogo ta ce, Sule, ya kamata ka tsaya ka raka shi asibiti. Ya ce, a ni ina da abun yi. Zuhura ta shirya. To ina za ta aje yara don Gogo ba ta amsar su tun da Suleiman ya hana. Ta ce, Safayan ka zauna kai da ƙannanka, yanzu za mu dawo. Ya ce, to. Ta ce, mu je. Sun fita sai ga maƙwabcinsu Samir ya ce, ah, Jafar ya gari? A nan yake sanar da shi abin da ya faru, ya ce, to ku zo mu je. Sun ɗau hanya, Jafar ya kalli Zuhura ya ce, ina za mu ne? Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, mu je gidan ɗaurin. Ya ce, to kuɗin fa? Sai ta nuna sarƙarta da ɗan kunne, ta yi masa alama kuma da yi shiru. Suna tafiya sun je gidan gyara, motar ta lalace, sai tasi ya saka su ciki ya biya mai tasi ɗin, shi kuma ya tsaya yana gyare-gyare. Sun je ta kai shi, sun faɗi kuɗin gyaran, ta ce a gyara, bari ta je bakin asibiti ta dawo. Ai sai suka ce to, ta fita ta sami a daidaita sahu, ta ce zai kai ta ya dawo da ita. Tana zuwa aka auna sarƙar da ɗan kunnen suka biya ta ta taho, har a lokacin ba su taɓa hannun ba, wai sai an kai kuɗin. Ta ba su kuɗin su cif abin da suka faɗa, sannan aka cire rigarsa. Shi kansa mai gyaran hankalinsa ya tashi ganin hannun ya yi kore. Aka kira wasu maza guda biyu su riƙe shi, ya ce a shi ba sai an riƙe shi ba. Mai gyaran yana taɓa hannun Jafar ya ce, wayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dubi mutumin cikin zara ido ya ce, malam, sakar min hannu ko na kifar da kai. To sai yau matasan inkiya su ƙara riƙe shi. Ya yi wata irin ƙara yana addu'o'i, daga haka bata sake jin yayi magana ba. Ashe su mai aka gyara hannun, ɗaya daga ciki ya ce, kai, wannan da dauriya yake. Sai da aka gama suka shimfiɗar da shi a nan, mai gyaran ya ce su kawo ruwa, ai su mai. Ai bata san lokacin da ta kurma ihu tana faɗin, na shiga uku, wani je ka tashi kar ka mutu ka banni da yara, wa zai kula da mu? Da ƙyar ta yi shiru. Sai da suka yi minti 30 sannan ya dawo hayyacinsa. Daga nan asibiti suka je, aka rubuto musu magunguna, aka yi dressing ɗin ciwon, sannan suka dawo gida. Ta samu yara a zaune babu wanda ya ba su abinci, sai da ta koma ta ba su kuɗi suka je suka siyo indomi ta dafa musu. Gwaggo ce ta leƙo, an gyaro? Zora ta ce eh. Ta yi masa sannu ta fita, sannan Salma ta leƙo ta ce sannu, Allah ya kiyaye, ta ma ta juya. Kuɗinta da ta sayar da sarƙar da shi ta yi hidimomin abinci. Washe gari Nazi ya zo ya gani ya ce, ya bata aika ba? Ta ce jiya ne dama ina so na aika ban samu yaro ba. Ya ce shi kenan, shi zai je ya faɗa. To a gaskiya a wannan lokacin ne za ta ce ‘yan uwa sun kula da lamarinta, don an zo duba Jafar sosai, kuma kowa idan ya tashi zuwa da abin alherinsa sosai. Daren da ya zo buhun shinkafa katan-katan, naman kaji, mai taliya, semo da indomi da kuskus da kuɗi, haka ya Ahmad, baffa ma kayan abinci har da lemuka, sai da ta samu shinkafa kusan buhu 8. Din ne ya sayo mata firij ƙato sabo, nata tuni ya lalace kuma sun sai sun ci abinci, ya ce ta zuba nama. Jafar jinya yake amma ya jawur da shi ya yi ƙiba, ita kanta gwaggo ta san an nuna masa gata, amma Suleiman bai taɓa yi wa mijinta sannu ba. Tana ji gwaggo na yi masa magana tana faɗa masa irin abin da aka kawo, amma yana kada baki sai cewa yi a banza, ai sai su sama masa aikin yi, ai suna gani yake aikin sayar da rai, dan a caɓa ai aikin wahala ne.
Haka suka yi ta jinyar Jafar har Allah ya sa ya warke. Sai mai mashin ya ce shi sai an gyara masa mashin ɗinsa. Suka gyara masa. Kuɗin da suka samu yana da yawa, sai ta ce to me zai hana su sai mashin ɗin da su cinye kuɗin a banza? Ya ce shi kenan. Yau ranar mitin ɗin gidansu Zuhura, yau suna zaune suna ta hira da 'yan uwa saboda yanzu ba kamar da ba, yaranta na cikin sauran yara. Bayan an gama duk jikokin Baffa sun yi layi yana musabaha da su, sai kuma ya ba su gudan ₦100, shi yasa yaran ke so a zo da su. To yau ma sun yi layi ga Safiyan da Abba da yake suna son juna, sai Safiyan ya ture shi ya faɗi. Sai ya sanya kuka, shi ma ya ture shi, sai faɗa. To abinka da yara, Zuhura na haɗa ido da Safiyan ta harare shi sai ya tsaya cak. Abba ya ta dukansa yana yakushinsa. Baffa yana zuwa sai ya ɗauki Abba ya kama hannun Safiyan ya daddake shi, sannan ya ce masa ya koma baya ya zama shine na ƙarshe a layin. Sai ya dawo ƙarshe. Nasima da Ramla duk sai suka fito a layin suka dawo baya. Din ya zo ya tsaya gefen Safiyan yana rarrashinsa yayin da Baffa yake ta rarrashin Abba. Abba ɗan gidan Din ne, a ran Zuhura sai ta ji babu daɗi, ya Baffa zai nuna ya fi son 'ya'yan Din a kan nata? Sai ta ji hawaye. Ta yi dabarar gogewa ta ci gaba da hira cikin 'yan uwanta. Ashe Safiyan guduwa ya yi bayan gida yana ta kuka, shi da ƙannensa ba su karɓi kuɗin Baffa ba. Ashe ya san ba su amsa ba, sai ya ji babu daɗi. Sai da za a ci abinci Samira ta ce ba ta gansu ba. Zuhura ta ce eh kila suna wasa a wani wajen. Tana leƙawa ta gansu zaune sun yi jigum, ta ce su zo su ci abinci. Suna zama Abba ya zo yana yi masa gwalo wai ya ga kuɗin da Baffa ya bashi. Ya ce to ina ruwa na. Safiyan yaro ne da idan kai masa abu baya mantawa. Tun wannan ya ɗan riƙe abin da Baffa ya yi masa a ransa, sam sai ya daina zuwa gidan. Idan za su sai ya ce ki banni a wajen gwaggo. To a can idan ta je babu shi sai aka ce saboda me ta daina zuwa da shi, sai ta ce sun fita da babansa ko ta ce sun tafi unguwa da gwaggo. To Jafar tunda suka sai mashin na kansu sai ya daina fita a caɓa sai dare, wai suna da kayan abinci. Sai yana ɗaki yana bacci. Sai Zuhura ta ce to yanzu idan kayan abincin suka ƙare fa, ai ka san zara ba ta barin dami ko? To yau gaba ɗaya sun tafi Garko biki, sun dawo suka tara an haura an yi sata a gidan. Amma cikin hukuncin Allah ba a yi musu sata ba, Suleiman aka yi wa. Sai abin ya zama kamar rigima, don shi Suleiman sai ya ce wai sai dai idan haɗin baki ne, ya za a ce ba a shiga ɗakin ƙasa ba sai na shi. Duk suturinsu an kwashe da kayayyaki masu daraja. Zuhura haka ta bata sabuwar atamfa cikin kayayyakinta ta saka. Jafar dole ya sai wa Suleiman shadda suka haɗa suka bayar. To duk wanda ya zo jaje sai Zuhura ta ji Salma ta ce wai satar ai ina na gida ne yayi. To Zuhura bata kawo komai ba. Ranan ta je kitso wani gida sai ta ji ana hirar satar. Wata tana cewa wai ɗan uwansa ne ya sata, kin san ba shi da aiki kuma gashi ɗan ƙarya sosai. Ai Zuhura bata tsaya ta ƙarasa jin zancen ba, ta dawo gida ta ce da mai kitson ta dawo idan mutane sun rabu. Cikin dare ta kasa bacci tana ta kuka. Jafar hankalinsa ya tashi. Ta ce ba zan ɓoye maka ba, satar gidan nan kai ake zargi. Ya ce ni? Ni? In ji wa? Kai tsaye ta sanar masa abin da kunnuwanta suka je mata. Ya zuba mata ido ya ce shi ne abin da ya sanya ki kuka? To karki damu kanki, ai akwai Allah yana ganin duk wanda ya cuci wani ko ya bata wa wani suna, Allah yana ganin sa, karki damu kin ji? E ta rarrashinta. Abu kamar wasa sai ga magana ta fito. Ran Jafar ya ɓaci sosai. Ya dubi Gogo ya ce Gogo, ke ce uwata, ke za ki ba da shaidata, tun daga ƙurciyata har girma na ni ɓarawo ne? Tana kuka ta ce a'a. Oh, ni wannan wace irin rayuwa ce kuke so ku yi, iyalanku suna son raba kanku, wuya kuke so ku yi da ni ne, kuna sa mun damuwa.
Kai Suleiman, ka san gaskiya kake takewa, ko ban yi magana ba, ku sani ina fa jin zafi. Wannan ya janyo Zuhura ba ta magana da Salma saboda dukkan 'ya'yanta da habaici da take mata, wai sun yi musu sata, sai dai su mutu sun fi su har abada. Zuhura kan ta takura, ta kasa haƙuri, ta je gida ta sanya Baffa a gaba ta yi ta kuka. Ta ce, Baffa, ni ina ganin rashin biyayya ne yasa abubuwa suke ta samu na, don Allah Baffa ka yafe mun, na shiga uku, daga wannan sai wannan. Ya dube ta ya ce, lafiyarki, faɗa min me ya faru? Ta ce, babu komai, zuciyata ta toshe, rayuwata ta yi kunci, don Allah ka ce ka yafe mun, ka ƙaunace ni, ka so ‘ya'yana, Baffa ba ni da kowa, ina ji a jikina baƙin ciki zai kashe ni. Ina ji ba zan yi tsawon rai ba, ka so ni, ni ce fa Zuhuran Baffa. Baffa ya ji tausayinta, ya ji ƙunci, ya san yarinyar na ba shi tausayi, yayi yayi ya san dalilin hakan. Ya ce, na yafe miki, wa ya ce ba na son ‘ya'yanki, don na da kisa fuyan? Ta ce, a'a Baffa, ka fi son ‘ya'yan kowa da nawa, kuma ai ka ce ba za ka so ‘ya'yana da mijina ba, na tuba, ka so su. Ya yi shiru, can ya ce, na yi haƙuri, amma ina so ki sa haƙuri akan komai. Ta ce, to Baffa. A rana ya zauna da ita yana ta bata tarihin rayuwar mamata, sai ta ji daɗi, zuciyarta ta natsu, sai dare ta koma gida. Kwana biyu da zuwan ta gida, tana kicin sai ga Safiyan ya shigo da gudu ya riƙe ta. Sai ga Suleiman yana haki da wayar rediyo a hannunsa, yaron ya rungume ta. Kai, Suleiman tantiri ne, ai sai ya rufe Safiyan da Zuhura da duka. Ta kare yaron tana ihu tana kuka. Gogo ta fito ta ce, wai Sule, lafiyarka? Ai kamar zuga shi ake, har sai da Samir maƙocinsu ya shigo ya ƙwace ta. Jafar baya nan, Suleiman cewa yake, shegiya, mayya, kin haifa mana mugun iri. Ya kai mata duka a hanci. A lokacin Jafar ya shigo ya kasa magana, ya rasa abin da zai ce. Zura ta shiga ɗaki ta ɗaga Safiyan wanda kansa yana ta zubar da jini, ga ciki kusan wata 6 a jikinta. Jafar ya ce, Baby, me yasa kike kula shi? Ta faɗa masa yadda abin ya faru, ta dube shi hancin tana jini. Kan Safiyan na fitar da jini, ta ce, Jafar, ka yi wani abun, ka tambaye shi me na yi masa, baya so na, har ƙiyayyata ta shafi jini na. Ta miƙe tsaye. Sai ta ga ashe jini ne yake binta. Ta nufi hanyar fita riƙe da hannun Safiyan. Ya biyo ta a baya, ina zaki? Ta ce, wallahi tallahi gida zan je, a yau iyayena za su ga irin zamana a gidanka, yau zan je wa iyayena don a karɓar min yanci tun da kai baka san darajata ba. Gogo, kin ga za ta tafi, jini take zubarwa, za ta faɗi a hanya. Tana fita ƙofar gida yayadin ta gani da 'yan sanda a gefensa. Ta taka tana kuka ta ce, yayadin, kalli yadda ƙanin mijina ya mai da ni jaka a duk sadda ya so ya dake ni ya daki 'ya'yana, don Allah ka tambaye shi me na ya masa. Daidai lokacin Safiyan ya so masuma, ta razana ainun da yadda yaron yake. Aiko sai jini ya balle mata tun tana iya gani kuma sai ta ga duhu. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda Zahra'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta wallafa a shirinmu na rai.